A matsayinka na ɗan crypto, wannan bidiyo zai zama bidiyo mafi muhimmanci da zaka kalla nan da watanni 6 masu zuwa. Shin kun shirya shiga sawun sashen kason mutane 'yan kaɗan wanda crypto za ta 'yanta a wannan season ɗin? Ku biyo ni a wannan bidiyo. A matsayinka na ɗan crypto, ka sani cewar kiyasin watanni 48 da muke da su a kowane cycle a duniyar crypto, ba kowane wata bane yake daidai da ɗan uwansa. Akwai watannin da a cikinsu ne za su zartar da kaddarar rayuwarka. Abin da bamu sani ba shine waɗannan watannin sun tunkaro mu yanzu haka, wato quarter 4 ɗin nan da muka shiga zuwa quarter 1 na shekarar 2026. Wanda a wannan watannin ne su ne za su haska gobanka a duniyar crypto. Shin za ka kasance ne cikin wanda za a tasa cikin masu nasara ko kuma akasin haka? Abin tambaya, ko me yasa? Amsa. Domin a wannan watannin ne, bisa hasashen masana tare da kallo a ma'auni na mizani, za a samu wanzuwar alt season. Wato alt season wani lokaci a kasuwar crypto inda altcoins farashin suke tashin goron zabi cikin tsananin ƙarfi da hanzari kuma cikin ƙanƙanin lokaci, sakamakon shigowar sabbin investors a kasuwar crypto da kuma malalowar kuɗi daga kan Bitcoin da Ethereum zuwa sauran altcoins. A lokacin ne ka tsiyayi shayi a kofin da ke hannunka. Kafin ka shanye abin da ke ciki, za ka iya ganin coin da ke portfolio naka ya harba X's a gaban idonka. Hakan na faruwa ne kadai a irin wannan lokaci na alt season, wanda kuma wanzuwarsa kuma ya saraya a wani lokacin da ba wannan ba. Wani hanzari ba gudu ba shine, a daidai wannan lokaci da alt season zai wanzu cikin ƙarfi da hanzari, again kuma a wannan lokaci ne za a samu wanzuwar bear market cikin yanayi na shammatar lissafin 'yan crypto. Don haka ne wannan ne ya sanya lokacin ya zamto watanni na dacewa da ribata arziki mai girma, sannan haka zalika ta wani ɓangaren kuma watannin suka zamto masu hatsarin gaske, wanda suke ɗauke da siraɗan da ba kowa bane zai iya shallake su, kaɗai sai wanda ya shirya wa abin kuma ya samu taimakon Allah. Daga wanzuwar duniyar crypto tun shekarar 2009 zuwa wannan lokaci, kusan crypto tana tafiya ne akan taswira ƙwallo ɗaya. Wato, halving na Bitcoin ya wakana, sai pumping na Bitcoin ya biyo baya, sannan Ethereum ya wanzu shi ma cikin tsananin hauhawar farashi. Daga nan large cap su karɓi ragamar kasuwa, wanda daga ƙarshe kuma sauran altcoins, small caps su biyo baya da matsanancin hauhawar farashi mara misaltawa kuma cikin kankanin lokaci. Boom! Kwatsam ba zato ba tsammani bear market ta wanzu cikin tsananin shammata, inda za ta rusa tare da zuke kuɗaɗen kaso mafi yawa na mutanen da suka wanzu a kasuwar crypto. Wannan tarihi ya maimaita kansa sau adadi da dama a baya a kasuwar crypto tun bayan da Satoshi Nakamoto ya zamto silar wanzuwar crypto a ban ƙasa. Inda babban tashin hankalin yake shine, yanzu ne muke fuskantar waɗannan kwanakin wanda za mu iya kiransu da kwanakin hisabi a kasuwar crypto. Inda a kwanakin ne kowane ɗan crypto zai karɓi littafinsa biyamini ko bishimalihi. Don haka abin tambaya, shin ka shirya waɗannan kwanakin ta yadda za ka karɓi littafinka a hannun damanka? Sannan kuma abin tambaya, menene abu mafi muhimmanci ga ɗan crypto a wannan lokacin? Amsa. Dole sai ka kiyaye abu huɗu kuma ka yi aiki da su yadda ya kamata, kuma inda ya kamata da kuma daidai lokacin da ya kamata. Abubuwan su ne kamar haka. Da farko, dole ne ka fahimci kuma ka san zahirin inda za ka sanya kuɗinka, ma'ana inda za ka investing kuɗinka a ciki. Shin wani project ne ko kuma na ce coin da za ka saya, shin ya kai a kalle shi a yi la'akari da shi? Na biyu, dole ne sai ka saita entry point naka, ma'ana yaushe ne za ka sayi crypto ɗin. Shin sanda za ka saye shi ya dace a lokaci na daidai ko a'a? Abu na uku, dole ka shirya tsara exact lokacin da kake ganin shine best exit target naka, wato sanda zaka sayar da cryptocurrency ɗin da kai investing a cikinsa. Sannan abu na ƙarshe mai mahimmanci ƙwarai da gasken gaske shine yadda zaka iya sarrafa kanka wajen bin tsarin da ka ɗora a kansa. Musamman wannan yakan fi zama babban ƙalubale lokacin da ka zo aiki da exit target naka. Idan baka iya yin rinjaye akan abubuwa ƙwara biyu ba, tabbas lissafinka da duk wani strategy da ka ginu a kansa zai wargatse kuma zai haddasa tarwatsewar portfolio naka ta zama kamar ƙura a bar shekarwa. Ni da nake wannan bidiyo, kar ku yi mamakin wannan lamari ya taɓa afkuwa a kaina, sakamakon a lokacin ba mu iya cin karo da wannan bayanin ba, kamar yadda ku kuka ci karo da shi a yanzu cikin sauƙi. A don haka nake tausaya wa dubban 'yan crypto da tarihi tabbas zai maimaita kansa a kansu, sakamakon wannan a rubuce yake a kundi na crypto. Crypto za ta zuƙe kuɗi daga kaso mafi yawa na 'yan crypto zuwa kaso 'yan kaɗan. Shin me yasa kai ba za ka shirya kasancewa cikin wannan kason ba? Shine ta hanyar gano lagwanta da salon yaudara da take yi ga sashi waɗanda suka kwaɗaita da hilatarta.
Idan har da sashen abu uku
Domin a kasuwar crypto kuka ƙware.
Da sashin abu uku.
Shin ko kun san kuwa Kun gama cimma nasara mai girman gaske a duniyar crypto?
Shin ko kun san kuwa kun gama cimma nasara mai girman gaske a duniyar crypto?
Ku gyara zama domin jin abubuwa uku.
Ku gyara zama domin jin abubuwa uku.
Abu ukun su ne: Wani cryptocurrency ya cancanci ku shige shi?
Abu ukun su ne: Kuma ta yaya?
Wani cryptocurrency ya cancanci ku shige shi? Sannan yaushe za ku shige shi?
Kuma ta yaya?
Sannan yaushe za ku shige shi?
Sannan kuma yaushe za ku fita daga cikinsa?
Sannan kuma yaushe za ku fita daga cikinsa?
Duk wannan sashen abu uku duka a kansa ake dadalmaya.
Fakat wannan sashen abu uku duka a kansa ake dadalmaya.
Bugu da ƙari. In nutshell dai, waɗannan su ne manyan abubuwa kwara hudu a matsayin ka na ɗan crypto da su ne lagon kasuwar da zaka karance su tare da aiki da su kuma yadda ya kamata, inda ya kamata da kuma sanda ya kamata. If not, tabbas zaka zama cikin masu cizon yatsa da kuma zub da hawayen takaici. Akwai wasu da suke rayawa a ransu an cewa an ƙare bull run ko kuma alt season da ake cewar za a yi, ai duk ƙarya ne. Sakamakon sun gaji da gafara sa, amma har yanzu ba su ga alamar ƙaho ya bullo ba. Shin da gaske ne hakan? Nope. A'a, ko kaɗan, domin mu sani cewa alt season gaskiya ne kuma zai zo kamar yadda muka ambata a farkon bidiyon, zai wanzu kuma ya ƙare a tsakanin waɗannan watannin da muke tunkaro su. Bugu da ƙari, a duniyar crypto tsaf babu wanda ya isa, saboda daɗewarsa a crypto ko kuma ƙarfin sani da yake da shi, ya bugi kirji ya shaida maka cewar ga ranar da za a shiga alt season. Sannan again a rana kaza kaza ya ce rana kaza da kaza, daidai lokaci kaza da kaza za a fita daga cikin ita alt season din. Wannan bai isa ba. Kadai sai dai hasashen masana a duniyar crypto ta hanyar kallon alamomin da suke nuna wanzuwa da kuma gushewa ita alt season din. Amma a wannan channel namu Bin Usman TV, za mu yi ƙoƙarin taɓukawa na wayar da juna yadda za mu gane alamun wanzuwar alt season din da kuma alamomin gushewarta da yarda Allah. Da haka a nan abin da yake da muhimmanci ga ɗan crypto shine ya fara nutsatsawa da fara cikakken shiri domin tunkarar wannan lokacin, ba wai sai bayan afkuwarsa ba. Mutum ya fara tunanin ya zai yi, wanda a sannan za a iya cewa mutum ya makara. Idan kuwa mutum bisa rashin sa'a ya kuskure wa wannan damar, to sai dai bai sake jiran wasu shekaru 4 masu zuwa. Duk da a yanzu muna kan gabar tsunduma wannan lokacin, amma mutum yana da sauran dama wanda zai shirya kansa kafin wanzuwar lokacin. So a nan sai ka tambayi kanka, shin ina da tsayayyen plan, wani shiri wanda na shirya wa wannan lokacin? Nan shin na san entry da exit targets ɗina? Idan amsar ka a'a, to kai sani cewa wannan bidiyo, kamar yadda na ce, zai iya zama bidiyo mafi muhimmanci da ka kai zuwa gare shi a wannan lokaci. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin wayar da kan 'yan uwa bisa waɗannan abubuwa ƙwara huɗu da muka lissafo. Sai dai wani abu mai muhimmanci shine kar ku dogara da iyakar abin da za mu zo da shi ta ɓangaren mu. Ku yi ƙoƙarin faɗaɗa binciken ku sauran gurare, domin Bin Usman TV kaɗai ba za ta wadatar da ku ba. Kar ku manta da watanni 6n da za su tantance makomar gobanka a duniyar crypto. Sai dai kuma ku yi sani cewa komai fa na iya sauyawa a duniyar crypto. Na iya sauyawa a duniyar crypto. Ma'ana babu tabbacin abin zai tabbata kamar yadda muka ambace shi. Komai na iya sauyawa a duniyar crypto ya tafi saɓanin yadda 'yan crypto suka fahimce shi. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Bye bye.